بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu ɗora karatun littafin Mukhtarul Ahadith daga inda muka kwana, fata subhanahu wa ta'ala ya mana jangora. Za mu tashi kan hadithi mai lamba 336, fata Maula subhanahu wa ta'ala ya mana jangora. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal mu'mina, haƙiƙa mumini, la yanjisu, baya zama najasa. Yawa, sai dai in najasa ce a jikinsa, to wannan wurin mai najasa ne. In ya shafa ma wani wannan wurin da ya ɗauki najasar, sunansa mai najasa. Amma dai mumini bai zama najasa, hayyan aw mayitan, yana da rai ko ya mutu. An fahimta ko? Sai dai inda ƙazanta take jikinsa ya tsaftace ta. Ita dai ƙazantar ita ce ƙazanta, amma jikin shi da Allah ya halicce shi a kansa baya zama najasa. Inna lit-ta'imi shakiri min al-ajr, haƙiƙa mai ciyarwa mai godiya ga Allah yana da lada. Ya ciyar kuma ya gode ma Allah, ba zai ciyar ya riya ba, ba zai ciyar ya gori ba, a zai ciyar da bayan Allah ya gode ma Allah. Ya san ba ƙarfinsa ba dubararsa. Da Allah ya so da wanda ya ciyar ɗin da shi Allah zai ba shi he ya ciyar da shi. A sai Allah ya sanya ƙoshinsa a hannunsa, ƙoshin wani a hannunsa. Mithla mali sa'imi sabir, kwatankwacin abin da yake na lada ga mai azumi mai haƙuri. Ana ba mai ciyarwa mai godiya ga Allah irin ladan mai azumi mai haƙuri da yunwa. Rawahul Hakim. Inna li kulli shay'in haqiqatan, haƙiƙa kowane abu yana da haƙiƙa, ma'ana yana da maƙura. Wa ma balaga abdun haqiqatal iman, bawa bai kai haƙiƙar imani ba, hatta ya alama anna ma asabahu, har sai ya san cewa abin da ya same shi, lam yakul li yukhti'ahu, bai zamo zai kuskure shi ba. Dama abin da Allah ya auko gare shi a jikinsa ko a dukiyar shi ko a zuri'ar shi ko a wani abu nashi, to babu makawa fa, duk security, duk kula, sai abin nan ya auku. Amma akhta'ahu, abin da ya kuskure shi, ya so ya sadu da abin, ya so samun abu, amma sai abin ya kuskure shi. Lam yakul li yusibahu, dama bai zamo zai same shi ba. Rawahu Ahmad. Ya san kaddara Allah ta riga ta zartar, ba kuma sauyi. Inna li kulli nabiyyin da'watan, haƙiƙa kowane annabi yana da addu'a, qad da'a biha fi ummatihi, haƙiƙa ya roƙi Allah da ita a cikin al'ummarsa. Fastujiba lahu, kuma an amsa masa. Wa inni ikhtaba'tu da'wati, ni ƙauna ɓoye addu'ata. Anzan Allah shi ya tsumunta shi, amma kowane annabi ya faɗi abin da yake so Allah ya mishi kuma ya masa tuntuni har an wuce wurin. Anzan Allah ya ce ni kawai na ki faɗa ma Allah abin da nake so, na ɓoye shi. Akwai abin da nake so amma ban gaggauta a bani ba a nan duniya. Shafa'atan li ummati. Allah Allah Allah, Allahumma ja'alna min ahli shafa'atir rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin ceto ga al'umma ta yawmal qiyama, ranar alkiyama. Rawahu shaykhan. Inna mafatihar rizqi, haƙiƙa mabuɗan arziki, mutawajjihatun nahwa al'arsh, masu fuskantuwa ne wajejen al'arshi. Fayunzilu Allah ta'ala ala nasi arzaqahum, Allah madaukakin sarki yana saukar wa mutane arzuƙoƙansu ala qadri nafaqatihim, bisa gwargwadon ciyarwarsu, gwargwadon ɗawainiya da nauyin da ke kanka a gidanka ko al'ummarka, gwargwadon yadda Allah zai dinga bungulo maka ƙofofi na arziki. Faman kassara, wanda ya yawaita ciyarwa, kuthira lahu, sai a yawaita mishi. Kana barin kuɗi, kana barin abinci, kana barin taimako, to za a yi maka markashi daga sama, za ka ga abin ban mamakin Ubangiji. Amma ƙalala, wanda ya karanta yake badawa kis kis, hiko hiko, kan kuda kan kuda, kullila lahu, shi ma za a karanta mishi, zai ga abin shi ma yana zuwa das das, kaɗan kaɗan, katsi katsi, ba da wani gwaɓi.
Haka yake ma bayan Allah. Inna min adh-dhunubi dhunuban, hakika daga zunubai akwai wasu zunubai. La yukaffiruha as-salatu, sallah ba ta kankare su, wala siyam, azumi baya kankare su, wala hajju, aikin hajji baya kankare su, wala umratu, umra ba ta kankare su. Walakin sai dai yukaffiru hal humumu, bakin cikai, jam'in hammu kenan, bakin cikai su suke kankare su, fi talabil ma'ishati, a cikin neman abinci. Ka shiga ka sha ɗan karan wahala, a zage ka, a zagi iyayenka, a cima mutunci, a koɗa ma mari, ai kamar za a salwantar mama da rayuwa, saboda dai ka samu halalin da za ka toshe uwar hanjinka, ka tsare mutuncinka da na iyalanka da na iyayenka. Ibn Asakir, ta wannan bakin ciki shi zai maganin irin wannan zunubi, amma ba wa'innan ibadu ba. Inna min ashrati sa'a, hakika yana daga sharuɗan alkiyama, an yurfa al'ilmu, a ɗaukake ilimi. Subhanallah. Kaji inda za a yi magana ba hujja ta alƙur'ani, babu hujja ta nassin sayyidina Rasulullahi sahihi, sai dai shaci faɗi, an ce kaza, wani ya ce kaza, da me ya dogara ba a sani ba. Kuma wannan shehi ne, malami ne, ya gama magana ba aya ba hadisi, bai ɗaura zancensa da aya ƙur'ani ba, balle sunnan ma'aiki ba. Waya zaharar jahalu, jahilci zai bayyana kawai, sai dai soki burutsu jama'a da an buɗe baki, an yi kara an yi ice, mu kaza, mu ne masu kaza, mu ne kaza, mu ne kaza. A haka duk wani wanda ya zo ya ce zai kaza, a haka za a gama wa'azin, aliyazu billah. Wa yafshuwa zina, wa yafshuwa zina, zina za ta watsu. Subhanallah. Da ya dai aji ta a ƙasashen Turawa, a yanzu har ƙasashen Afirka, a har jihohinsu, a har garuruwansu, a har layukansu, gida-gida ana yi, aliyazu billah. Ƙarshen alkiyama, a ƙarshen duniya ya zo, alkiyama ta zo dab kenan. Wa yushrabal khamru, za a sha giya ana kauɗuɗata. Wa yadhhabar rijalu, Allah kuma ka tsare mu da aiwata wa'annan abubuwa. Wa yadhhabar rijalu, mazaje za su tafi, za su mutu. Wa tabqan nisa'u, mata za su wanzu. Sai a bar mazan kenan yan cikin cokali. Hatta ya kuna li 50 imra'atan qayyimun wahidun, har sai miji ɗaya, Qayyim azzauj. In ka duba sharhi, akwai sharhin da ya bada wannan ma'anar. Hatta ya kuna li 50 imra'atan qayyimun wahidun, har sai miji ɗaya ya zama shine tsayayye ga mace 50. Mace 50 suna ƙarƙashin miji ɗaya, wal iyazu billah. Ba mazan aga dole zina ta ko ina, ba ƙaƙƙautawa, ba kama hannun yaro. An ce hatta kai za a yi ta akan hanya a daidai lokacin wai na Allah ne zai ce ku ko me kai ku yin zina akan hanya ana kallon ku, ga wani ɗan lungu can ku raɓe mana ku shiga ku yi. Shi ya ji tsoron Allah kenan. A je a yi, ba hanawa zai ba, amma dai a ɗan kauce, ɗan koma gefe da Allah can, Allah koma can gefe na Allah kenan, wal iyazu billah. Allah ka kare mu daga wannan lokaci, Allah ka tsare imanin mu. Inna ma yadkhulul jannata man yarjuha, iyakar mai shiga aljanna wanda yake ƙaunarta ne kenan, ta hanyar imani na gaskiya da ayyuka na gargari ko. Wa inna ma yujannibu an-nara man yakhafuha, haƙiƙa mai nisantar wuta wanda yake jin tsoronta. Kana jin tsoron wutar lahira, to dole kai nesa da ita ta hanyar yin ayyuka dan Allah da kuma ƙasƙantar da kai ga Allah, kana addu'a, kana magiya, karɓa maka ayyuka. Wa inna ma yarhamullahu ta'ala man yarham, hakika Allah madaukakin sarki yana jin tausayin mai jin tausayi ne. Inna ma yalbasu al-harira fi dunya, iyakar wanda zai sanya alhariri a cikin duniya, man la khalaqa lahu fil akhirah, wanda bai da rabo a ranar lahira ko a cikin lahira. In kana shu'umu fi shay'in, idan har akwai shu'umci a cikin wani abu. Me shu'umci? Shine rashin kan gado da rashin saituwa al'amari. Yawwa, kishiyar al-yumnu kenan. Fafidar, to a cikin gida ne, gida shu'umin abu ne. Gida shu'umin abu ne. Kai shekara 10 kana bashi, amma yini ɗaya in baka bashi ba, Sai ya rikirkici. Subhanallah. A ci da safe a ƙoshi, a ci da rana a ƙoshi, amma da daddare ka ji wai ana neman wani, ana kallon cewa in babu abinci bacci ba zai yiwu ba. Za a kwana ana surutai, ana ihu. Wal mar'ati, da mace, ita ma in kana neman shu'umar abu to ka nemi mace. Wal mar'ati, da mace, mace shu'uma ce. Ka shekara 50 kana gatanta ta, amma abu ɗan ƙis, ba wai yini ɗaya ba, ɗan ƙis da ya auku, duk za a manta da shekara 50 ɗin nan, za a kwashe ma albarka. Wal farasi, da doki. Doki shi ma shu'umin al'amari ne, shu'umin abu ne, bai da gwani. Rawahu Shaykhan. In ahbabtum an yuhibbakumullah, an yuhibbani, in ahbabtum an yuhibbakumullah, idan kuna so Allah ya so ku, in ahbabtum, in kun so, an yuhibbakumullahu ta'ala wa rasuluhu, Allah madaukakin sarki da manzon shi su so ku, fa'addu idza atumintum, ku ba da idan an amince muku, an baka amana, to kuma lokacin amsa a fasa mu abin nan. Wasduqu idza haddathtum, ku yi gaskiya idan za ku yi zance. Wa ahsinu jiwara man jawarakum, ku kyautata maƙotar wanda ya maƙauce ku. Rawahu Tabarani, Tabarani ya rawace shi. Assalamu alaikum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Za mu tashi kan hadisi mai.